الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka da muke haɗuwa da waɗannan huskoki masu albarka don mu darasa wannan littafi wanda ke da alaƙa ta kai tsaye da Alƙur'ani mai girma, shine Kitabu Hirzil Amani wa Wajhu Tahani na Imam Abul Qasim ibn Firruh Ash-Shatibi Ar-Ru'aini Al-Andalusi. Karatunmu da ya gabata a wancan satin mun yi karatu ne akan babul idgham kabir da kuma babu idghami al-mutaqaribain wal mutajanisain min kalima wa min kalimatain, wanda shi zai ba mu damar ci gaba da karatunmu. Babin da ke bi mu wa'annan babuwa da suka gabata kai tsaye shine babu ha'il kinaya. Idan muka ce ha'ul kinaya, ita ce dai ha'ul damir, ha'un ta damiri, wanda muna magana akan damirul muzakkar, kuma a Hausance ana ce mata lamirin, wato wakilin suna. Ha'un ɗin da ke zama matsayin wakilin suna, kamar ka ce ja'a Abubakrin, ka ce wa ra'aitu Ababakrin, ko ja'a Abubakrin wa akramtu Ababakrin. Mutum ka ce wa akramtu Ababakrin, sai ka ce ja'a Abubakrin wa akramtu. To hudina hudinan ta zamiri ne mai koma zuwa ga Abubakar, maimakon ka ta maimaita Abubakar Abubakar, sai ka yi umarni da ha'ud zamir. To shine wannan ha'un na zamir yana da huskoki wajen karanta shi a qurra'us sab'a. Suna Imam Shatibi zai mana magana matsayin ha'u ta zamir a wajen qurra, wanda daga nan ne muke jin ana cewa maddu sila sughra, maddu sila kubra, can ga riwaya Hafsu. To za a yi mana bayanin wani matsayi ne ke ƙurra a wajen ha'ul kinaya ko kuma ha'ul zamir. Ya ce wa lam yasiluha mudmarin qabla sakinin wa ma qablahu at-tahrik lil kulli wusila wa ma qablahu at-taskin li ibn kathirihim wa fihi muhanan ma'u Hafsun akhu wila. Yace wa lam yasilu, su al-qurra basu sadar da baha mudmarin, ha'un ta zamiri, ya ce ha'un ta kinaya, ba su sadar da ita ba in ta zo ina qabla sakinin, in ta zo kahin sakin. An fahimta ko? Ita ta zo kahin sakin, daga ita sai mi zo bayan ta sakin, to ba za su sadar da ita ba. Misalin lahul mulku wa lahul hamd. An fahimta ko? Ba za su ce lahul mulku ba wa lahul hamd, a sai dai lahul mulku, ba tare da an yi sila ɗinta ba. Ya ce wa ma qablahu at-tahriku lil kulli wusila. Ita ko ha'un ɗin da ya zan qablaha at-tahrik, ta zo qabla muharrakin kenan, harafin da ya zo gabaninta muharrak ne. To kun ga nan ya ce ba a sarar da ta ba in zan ta zo qabla sakin, to sai kuma zan qablaha mutaharrik, to wannan kuma lil kulli wasila, wato qablaha mutaharrik wa ba'daha mutaharrik. Dan da ma in ta zo ba da sakin, in ta zo menene qabla sakin, da ma ba za a yi sila ba. To yanzu ba zan ba'daha mutaharrik, qablaha mutaharrik, to nan lil kulli wasila. Misali innahu ala kulli shay'in qadir, kaga innahu me yazo ga ha harfu mutaharrik, me yazo bayan ta?
Harfu mutaharrik.
To lil kulli wasila, wannan kowa ya sadar da ita. An fahimta ku? Yace to wa ma qablahu taskin ibn kathirihim, in kuma ya zan ita ha'un ta zamir ta zo, wancan ya ce ma qabla ha ga mutaharrik, to yanzu qabla ha sakin ne, qabla ha sakin wa ba'daha mutaharrik. To ibn Kathir, Imam Ibn Kathir yana sila ɗinta Bazzi kenan da Kumbul. Me misalin ta? Kamar ka ce menene, khuduhu faghulluhu. Khuduhu, kaga me aka banin ha'un na zamiri?
Sakin.
Sakin. Za ka ce khuduhu faghulluhu thumma aljahima sallu, inda za ka yi sila.
Ina fata mun fahimci wannan. Ko kuma can da ke cewa menene in menene ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Ijtabahu wa hadahu duk shine. An bayyana ko? Ko kuma can da ke cewa fa ahlakat, ba za ka ce fa ahlakat huwa ma zalamahumullah. Suna ne da yawa cikin Qur'ani ma qabla taskin. Sai ce wa fihi muhanan ma'ahu afsun akhuwila. Fihi muhanan, kaga me ke ga menene gabanin ha'un ta zamiri? Sakin. To Imamu Hafsu yana tare, dama Hafsu wani lokaci yakan taɓo wasu rayoyi, zai ka za ka ya shiga wata ƙara. To nan wurin ya musharaka da mi, ya musharaka da Ibn Kathir a wannan. Yace wa fihi muhanan ma'ahu Hafsu yana ta akhuwila, wato dan uwan tahiya. Ya bi shi nan wurin. In kana karatu da riwaya Hafsu zaka ce wa yakhlud fihi muhana. In kana karatu da riwaya Bazzi ko Qunbul zaka ce wa yakhlud fihi muhana. Nan da Hafsu da Bazzi da Qunbul sun tayi tare. An banci wannan shi ne ke so ga mana. Sai ma ya ce mana cikin sharhi ha'u dhamir, menene ake ce ma ha'u dhamir? Yace allati yukanna bi 'ala al-mufrad al-ghaib, wadda ake kinaya ta akan mutum ɗaya wanda baya nan. Wa ahwaluha ala nahwi tali, ya ce ga halayenta nan zai baka labarin su. Yace al'ula an yati qabla harfin mutaharrik wa ba'daha sakin, yazan wato gabanin ta a samu harafi mai wasali, bayan ta a samu harafi mai ainihin dauri. Nahwu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu, sabbih isma rabbih al-a'la, rabbih al-a'la. To ga nan da ya ce lahu al-mulku, ga ha'un ta zamiri nan me qablaha? Harf al-lam mutaharrika. Wa lahu al-hamdu, kaga ha'un ta zamiri me qablaha? Lam mutaharrik, amma ba'daha menene? Sakin. Tamma lahu al-mulku ba'daha sakin. Rabbih al-a'la, kaga ga ha'un zamir nan gabanin ta ba'un mutaharrika wa ba'daha lam mutasakin. Saboda ka sai zan nan wurin dukkan su qurra suna qawlan wahidan lam yasluha. Lahu al-mulku wa lahu al-hamdu rabbih al-a'la. Al-halatu ath-thaniya, hali na biyu, an taqa bayna sakinaini. Ita ha'un ta zamir ta zan bayna sakinaini. Kaga minhu qablaha sakin, min husmuhu, min husmuhu al-masih, ba'daha kuma sakin. Fihi al-Qur'an, kaga shi ma qablaha sakin wa ba'daha sakin. Wa hukmuha fi hatayn al-halatayn adam as-sila. Hukuncin ta a cikin wannan hali guda biyu, qablaha mutaharrik ba'daha sakin, qablaha sakin ba'daha sakin, likulli al-qurra hukmu adam as-sila. Ba za a sadin ba. Min husmuhu fihi al-Qur'an. الثالثة أن تقع بين حرفين متحركين، أن يكون قبلها متحرك. Gabanin ta zan harafi ne mai wasali, bayan ta zan harafi ne mai wasali. Misalin sa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Kaga bihi, bihi lisanaka, alba mutaharrika wala mutaharrik. Kaga ha dalil ta tsakiyar su. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, hu wa qur'ana, jam'a, kaga al'ain mutaharrika wal waw mutaharrika, ha dalil ta tsakiyar su. To hukmuha as-sila li jami'il qurra bi miqdar harkatayn. Hukunci wa'annan guda uku ɗin nan sila ga dukkan qurra da harka biyu, illa idza kana ba'daha hamzatu qat', sai na zan bayan ta an samu alhamza ta qat'u, alif mai alhamza kenan. To nan wurin kaga za a yi madda. Lita'jala bihi inna alaina jam'ah. Yi inna, kaga an samu hamzatu qat'in. An lam yarahu ahad, kaga an samu hamzatu qat'in. Yace fa kullun ala hasabi madhhabihi fil mad al munfasil. To nan kan ƙone qari akan wato matsayinsa ga maddul munfasil shi zai aiki a nan wurin. Mun fahimci wannan. الرابعة hali na huɗu, an ya'ti qabla harfin sakin wa ba'da mutaharrik. Yazan ta zo qabla sakin ba'da mutaharrik. Ga ka harafin da ya zo qablaha menene? Sakin ne, daurarre ne. Harafin da ya zo bayan ta menene? Mai wasali ne. Yace misali fihi hudan lil muttaqin, kaga fihi huda gabanin ha'un na zamir ya'un sakina, ba'da ha'un mutaharrika. Ijtabahu wa ijtabahu, kaga qabla ha'un zamir alifun sakina wa ba'daha wawun mutaharrika. An bayyana ko? To nan wurin hukumu hasila Dan kan hukuncin ta sila bi miqdar harkatayn, gwargwadon harka biyu, libni kathirin wahda, ga Imam Ibn Kathir, Bazzi da Qunbul kenan, haythu ma warda fil Qur'an, duk inda ya zo a cikin Qur'ani. Wa yashtariku ma'ahu Hafsan fi silatil ha. Yace Imam Hafsu ya musharaka da Ibn Kathir, ya musharaka da Bazzi da Qunbul a cikin sila ta ha'u fihi muhana, suratul Furqan. Yana karanta shi kamar su fihi muhana ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. An fahimci wannan ko? Yace wa baqil qurra laysa lahum silatun fi hadha an-naw'. Sauran qurra'u ba su da sila a cikin wannan nau'i din. Sai ce wa sakkin yu'addih ma nuwallih wa nuslihi wa nu'tihi minha fa'tabir safiyan hala wa anhum wa an Hafsin fa alqih wa yattaqih حمى صفوه قوم بخلف وأنهلا وقل بسكون القاف والقصر حفصهم ويأته لدى طه بالإسكان يجتلى وفي الكل قصر الهاء بان لسانه بخلف وفي طه بوجهين بجلا. Yace wa sakkin yu'addi. Yanzu ya gama maka magana akan wato mazhabin qurra ga ha'ud damir wanda ta zan qablaha sakin ba'daha mutaharrik, ko qablaha mutaharrik ba'daha sakin, ko qablaha mutaharrik ba'daha mutaharrik. Yanzu ya shiga ga wasu kalmomi da ya zaba. Za ka gansu wajen kalmomi ne guda 10 wanda kowane akwai saɓani ga ƙurra'u wajen karatunsu. Zai bi maka su ɗaya bayan ɗaya ya faɗa maka matsayin ƙurra'u sab'a ga wannan kalmomi ne. Sai ce wa sakkin yu'addi, ka kalmar yu'addi ka ɗaure ta, ko kuma ya ce fa'tabir safiyan hala. Wane ne fa'tabir? Fa'tabir Imam Hamza, safiyan Imam Shu'ba, hala Imam Abu Amr al-Basri. Yace to wa sakkin, ka ɗaure kalmar yu'addi. An fahimta ko? Yu'addi da kalmar nuwalli da kalmar nuslihi da kalmar nu'ti, kalmomi guda nawa? Guda huɗu. To fa'tabir safiyan hala suna karanta su haka. Can inda Allah subhanahu wataala ke cewa a cikin suratul Ali Imran, wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yu'addihi ilayka, yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yu'addihi ilayka. To shine ce ga waɗannan fa'tabir safiyan hala za ka karanta yu'addihi ilayka. Fa'tabir safiyan hala suna karantawa wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yu'addihi ilayk ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما فاعتبر صافيا حلا. Haka suke karanta shi. Na farko kenan, kaga yu'addi kenan ma'nu wallahi. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم. نوله نصله. An fahimta ko? Kaga nuwallihi wa nuslihi wa nu'tihi minha fa'tabir safiyan hala. Can inda Allah ke cewa ومن كان يريد ثواب الدنيا نؤته منها ومن كان يريد ثواب الآخرة نؤته منها. An fahimta ko? Na cikin suratu Ali Imran da cikin na suratu Ashura, nu'tihi minha. To wannan kalmomin da wanda ake cewa fa'tabir da safiyan hala suke karanta, ya ce wa anhum, wa anhum amman an fa'tabir safiyan hala wa an Hafsin fa'alqih. In ka ɗauke su ka gama su da Hafsu su ɗin nan dai kalmar fa'alqih can cikin suratul Naml, ta idhhab bi kitabi hadha fa'alqih ilayhim. To Hafsu ya bi su. Fa'tabir safiyan hala suna karanta shi fa'alqih ilayhim tare da wa Hafsu, shi ne ce wa anhum wa an Hafsin fa'alqih. An bayyana ko? Ya ƙara nan magana, ya ɗauki kalma kuma yanzu ya ce wa yattaqi hama safahu qaumun bi khulfin wa anhala. Kalma wa yattaqi, wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. To wa yattaqi suke karanta shi kamar yadda ya faɗe shi ga wannan. An bayyana kamar yadda ya faɗe shi a cikin baiti.
Wa yattaqi hama safahu qaumun. Wane ne hama? Abu Amr al-Basri. Wane ne safahu?
Shu'ba.
Shu'ba. Wane ne qaumun? Khallad ya jama'a, Khallad. Saboda haka idan kana karatu da wato qira'a Abu Amr al-Basri ko riwayar Shu'ba ko riwayar Khallad, shi Khallad bi khulfin, shi yana da saɓani, wato yana karanta da wannan kuma da fuska ta biyu. An fahimta ko? Suna karantawa wa man yuti'i Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqih fa ulaika humul faizun. Riwaya Abu Amr al-Qira'a Abu Amr al-Basri kenan, ko kuma riwayar Shu'ba, ko kuma huska ta farko ga Imamu Khallad. An fahimci wannan ko? Yace wa qul bi sukunil qafi wal qasri hafsuhum. Wa qul bi sukunil qaf, ka fada ka daure qafin sannan ka yi qasru ga hafsun su. Shi yana karantawa kenan yaya? Wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi. Ka kai sukun kuma ka yi qasru ga hafsuhu, Hafsu yake da wannan. Wa ya'tih, kaga da kyau kalma kuma wa ya'tih lada taha bil iskani yujtala. Can cikin suratul Taha yake cewa wa man ya'tihi mu'mina wa man ya'tihi mu'minan qad 'amila as-salihat fa ulaika lahum ad-darajat al-'ula. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya wa man ya'tihi mu'mina. To shi ne cewa ya'tihi lada taha bil iskani yujtala. In kana karatu da riwayar Susi an Abi Amr al-Basri, in ka zo ga wannan kalma za ka karanta wa man yatih mu'minan qad amila as-salihat fa ulaika lahum ad-darajat al-ula. An fahimta ko? Da riwayar su shi ce wa ya'ti lada taha bil iskan yujtala, yana karanta ta da iskan. Kaga nan wani ya bambanta da sauran qurra. Yace wa fil kulli qasr, na'am, wa fil kulli qasr al-ha'i bana lisanuhu. Wa fil kulli, wato in ka ɗauki yu'addi, nan walle da nuslihi da nu'tihi, an fahimta ko? Da kuma wato alqi da yattaqi da kuma menene ya'ti, guda nawa muka samu? Guda bakwai. Dukkan bakwan nan qasrul ha'i za ka yi maha'un qasr gawa bana lisanuhu. Waye bana?
Qalun.
Qalun, qawlan wahidan Qalun, duk yana qasrul ha'i. Kun fahimta ko?
Na'am.
Lisanuhu, waye lisanuhu? Hisham yana tare da Qalun, huska ta da bi khulfin. Amma wa fi Taha bi wajhayn bujjila, ta cikin Taha bi wajhayn, wace ce a cikin Taha? Innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya wa man ya'tihi mu'mina bi wajhayn bujjila. Yana da ƙasar ha'i shi Qalun, fuska ne ta farko, sai yana da fuska ɗaya kamar saura. In ka karanta shi da fuska ne ta farko, in karanta ta biyu, fuska biyu gare shi. An fahimci wannan ko? Sai ya ce to za mu shiga cikin sharhin da malam ya ƙara fitar mana da bayani. Ya ce kalimatu yu'addi fi mawdi'ain fi surati al-Imran. Ita kalmar ta yu'addi da ya ce wa sakkin yu'addi, to wuri biyu ta zuwa cikin surati al-Imran. Cikin wa min ahli kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayk. Ga sunan guda biyu. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama, ga nan waje ɗaya a cikin suratul Nisa. Wa man yurid thawab ad-dunya nu'tihi minha wa man yurid thawab al-akhirati nu'tihi minha, ita ma a cikin suratul Al-Imran. Wa man kana yuridu harfa ad-dunya nu'tihi minha, cikin suratul Shura. Yace to madahib al-qurra'i fiha ala an-nahwi at-tali, guda huɗu ga ne ya kawo mana misalan su a cikin Al-Qur'ani. To ya qurra suke da madahib gare su? Yace qara'a bi sukuni al-ha'i fi al-kalimat al-madhkura المرموز لهم بالفاء والصاد والحاء، وهم حمزة وشعبة وأبو عمرو. سنة فاعتبر صافيا حلا. حمزة وشعبة وأبو عمرو sun karanta su bi sukunin ha'i. Yu'addih ilayk, nuwallih ma tawalla wa nuslih jahannam, nu'tih minha, nu'tih minha. An fahimta ko? Yace qara'a bi kasri al-ha'i Biduni silatin, kasr ha'i biduni silatin, Qalunu qawlan wahida, Qalunu qawlan wahida, wa yashtariku ma'ahu Hisham fi ahad wajhayhi, wal wajh ath-thani li Hisham as-sila. Kun fahimta ko? Shine cewa fil kulli qasr al-ha'i bana lisanuhu bi khulfin. Kenan Qalun yana da kasrul ha'i biduni sila. Ya zai karanta? Ya ce yu'addihi ilayk, yu'addihi ilayk, kaga ya alqasr. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, ba ta da sila ba, shine qasrul ha'i, ya qasr ne. Kun fahimci wannan ko? Sannan wa a tare da shi? Hishamu yana tare da shi ga huskar shi ta farko. Huskar Hishamu ta biyu, yu'addihi ilayka, nuwallihi ma tawalla, nuslihi jahannam. An fahimta ko? Yana tare da Qalun a huska ta ɗaya, yana tare da sauran masu sila a huskarsa ta biyu. Sai na uku ya ce qara'a bi kasril ha'i ma'a silatiha. Yanzu ya faɗi masu kasuru, ya faɗi masu sukun, yanzu zai faɗa maka masu sila. Yace qara'a bi kasril ha'i ma'a silatiha qawlan wahida Warshun wa Ibn Kathir wa Ibn Dhakwan wa Hafs wal Kisa'i, wa tu'khadhu qira'atun min ضد riwayati Qalun. Domin ya ce wa ma kana dha dhiddin fa inni bi dhiddihi ghaniyyun fazahim lil dhaka'i litafdula. Kaga bai kawo waɗannan ba, amma ya faɗa ma wake yin qasrul ha'i, ya ce ma Qalun. Ya faɗa ma masu yin sukun, ya ce fa'tabir safiyan hala. Shikenan, yanzu kai sai ka gano su wane ne ba su kin su, su wane ne bai faɗa ba. Kaga fa'tabir mun fitar da Hamza, mun fitar da Shu'ba, mun fitar da Abu Amr al-Basri, nan kuma an fitar da Qalun, an fitar da Hisham. To wa zai rage?
Sauran tara.
Sauran qurra, sauran qurra ba tara ba, ai sun hita, ba su kai tara ba. Ai dan kaga Hamza ai mutum biyu ne, eh, kaga Abu Amr mutum biyu ne, kaga huɗu sun tafi. Eh, to ka sauran su ne sai ya ce ma to ga suna, kai ƙoƙari ka gano su kayan ka kai wannan tunanin ma da ya fitar ma da su. Ya ce su ne Warsh, dan Qalun ya fita, sai Ibnu Kathir bai cikin fa'ata bi safiyan hala ko, sai Ibnu Zakwan. Me yasa Ibnu Zakwan? Zai Hisham ya fita. Sai Hafs. Me yasa aka ya Hafs ba Shu'ba ba? Saboda Shu'ba ya riga ya fita, ya cikin sashi ne safiyan ne. Sai Kisa'i bai cikin fa'ata bi safiyan hala. Kaga to shine kishiyat wa'annan suna karantawa bisila. Addihi ilayka, nuwallihi ilayka, wa nuslihi jahannam. An fahimta ko? Wa sakkin yu'addihi ma'a nuwallihi wa nuslihi wa nu'tihi minha, wa nu'tihi minha, nu'tihi minha. An fahimta ko? Haka suke karantawa. Ina fata kuna fahimta. Yace wa kullu ala hasabi madhhabihi fil madd al munfasil. Ko wani daga cikin su akan gurgurdan yake da yake da wannan kasuru, wannan na tul, wani kuma na mi na tawassul. To kowa zai ɗauki matsayinsa game da munfasil ga sadarwar da an kai, wadda ga amma gaba ga allati ba'da hamzatu qat'in, wadda bayan ta akwai kamar misali mithli yu'addihi ilayka, mai qasr zai qasr, mai tawassul zai tawassul, mai tul zai tul. Thaniyan, sai kalmar mu ta biyar, fa alqih ilayhim, fa alqih ilayhim tana cikin suratul Naml. Madhahib al-qurra'i fiha ala an-nahwi at-tali. Ga madhhab al-qurra ga kalmar ya alqih ta cikin suratul Naml, ya ce qara'a bi sukun al-ha'i المرموز لهم بالفاء والصاد والحاء. ياتي فألقه فاعتبر صافيا حلا، ها كما حما صفه كي حما صفه قوما. يأتي المرموز لهم بالحاء وهم وحمزة وشعبة، فاعتبر حما صفه قوم كي. يأتي قرأ بسكون المرموز لهم بالفاء والصاد والحاء وهم حمزة وشعبة وأبو عمرو، فاعتبر صافي حلال ديني. ويشترك معهم حفص، ويشترك معهم حفص. Dan can gaba ya ce mi ya ce? Yace wa anhum wa an Hafsin fa alqi. Shi wai ta wata sabon magana ce, eh, ya dan wawan fasil ne matatan qadi'a tika bil wawi faisala. So ka ya ce wa anhum su fata bi safiyan hala kenan, wa an Hafsin fa alqi. An fahimta ko? To shine ya ce da shi Hafsu da su fa bi safiyan hala suna karantawa bi sukunil qaf. Irji ilaihim Idhhab bi kitabi hadha fa alqih ilayhim. An fahimta ko? Sai masu na biyu wace qara'a bi kasr al-ha'i bidun sila qawlan wahidan wa yashtariku ma Hisham fi ahli wajhihi Qalun. Ya karanta da sila da an ce wa fil kulli qasr al-ha'i bana lisanu li Hisham yana huska ta biyu wa hiya sila wa yamuddu ala hasbi madhhabi fil munfasil. Saboda haka idan kana karatu da riwayar Qalun za ka ce فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. فألقه إليهم da ce fil kulli, kulli nan alqihi ta shiga, alqihi ta shiga. Sai kuma shi wannan miyar fil kulli qasda bana lisanu bi khulfin, sai shi lisanu shine Hisham. Zai karanta yaya? Zai karanta kamar wa?
بالقصر.
Bil qasr, kamar wa? Kamar Qalun. Fa alqihi ilaihim, sannan da huska ta biyu sila. Fa alqihi ilaihim, wannan akan huskar sa ga munfasil yana tawassul yadda ce fa alqihi ilaihim misali. Kun fahimci wannan ko? Sai na uku, qara'a bi kasri al-ha'i ma'a silatiha Warshun wa Ibn Kathir wa Ibn Dhakwan wal Kisa'i. Ya muka yi gano qira'a wa'annan? Idan muka cire fa'ata bi safiyan hala, muka cire Hafsu, muka cire Qalun mai qasru, muka cire Hisham wanda a tare Qalun qasru, to me ya rage muna? Zai rage mana su wa'annan zai faɗi yanzu. Dan Qalun ya fita, kun ga wani rage ya bari dan uwa ne Warshi, ba mu ambace shi ba. An bayyana ko? Ibnu Zakwan ya shigo, wa ya bari da wa? Amma wani Hisham wa za a bari? Ibnu Zakwan. An bayyana ko? Kisa'i gaba ɗaya bai zo ba, a ambace shi bai cikin fa'ata bai safiyan hala, ba shi a Hisham ba, shi a Qalun ba. To wa'annan su ne suka rage. Yace wa kullun ala hasabi madhhabi fil mad al munfasil wa tu'khadhu qira'atu min didd riwayat Qalun. Ana karɓar qira'a su kishiyar riwayat Qalun. Za su kanta fa'alqihi ilaihim, fa'alqihi ilaihim, kamar Ibn Kathir da bai jan mad al munfasil ya ce fa'alqihi ilaihim, fa'alqihi ilaihim wannan ba tare bil qasr mad al munfasil din. An fahimta ko? Dan da matan mun san cewa ce fa in yanfasil, za mu ci karatun mu na gaba, fa in yanfasil fil qasra badir taliban. An fahimta ko? Fa in yanfasil fil qasra badir taliban bi khulfihi ma yurika durran wa mukhdala. Kaga durran Ibn Kathir yana da qasr ne ga mad al munfasil. Saboda dan da ce fa alqihi ilaihim bil qasr. To wa kullu yamudu ala hasbi madhabi fil majmu wa tu'khadh qira'atu min dhikri riwayat Qalun. Thalithan, sai kalmar muta bakwai. Can mun huɗu huɗu, ga ta biyar nan fa alqihi ko? To sai kalmar muta shidda kenan. Wa yattaqihi, Suratul Nur. Yace madhhab al-qurra'i fi ala an-nahwi at-tali. Madhhabin qurra ga wa yattaqihi akan bayanin da malam zai ba mu. Ya ce qara'a bi kasri al-qafi wa sukun al-ha'i al-marmuz lahum bil ha was-sad wal-qaf bi khulfin wa hum Abu Amr wa Shu'ba qawlan wahida. Sun karanta da sukun al-qafi, sukun al-qafi wa sukun al-ha'i, sukun bi kasr al-qafi kai wa sukun al-ha'i. Ha, sun karanta bi kasr al-qafi wa sukun al-ha'i. Kuna biye da ni?
Na'am.
Su wane ne? Al-ha was-sad, Abu Amr al-Basri da Shu'ba, wal qaf Khallad, shi kuma bi khulfin anhu. Sun karanta wa yattaqi, wa yattaqi, wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi. Wa ke karanta wa yattaqi? Sune Abu Amr al-Basri da Shu'ba da kuma Khallad bi khulfin. Faqara lahu bil iskan, an karanta da iskani ga shiwa ga Khalladu. Al-Imam Abu Amr ad-Dani ya karanta gare shi da iskani ala Abul Fath Faris, akan tariqa Abul Fath Faris. والدليل ويتقه حما صفوه ويتقه حما صفه قوم بخلف. Shi a hujjaka wannan cewa da bi khulfin saɓani ya tafi tare da hama safahu, ya tafi tare da Abu Amr da Shu'ba, shi Khallad. Hujja kana cewa ya tafi tare da su cewa da yi wa yattaqi hama safahu qaumun bi khulfin. Sannan wa ruwiya bi sukun al-qafi Wa kasr al-ha'i biduni sila. An ruwaito da sukunin qaf da kasr al-ha'i wa yattaqihi biduni sila, ba tare da sila ba, wa Hafsu shine wa yattaqi hama safahu qawmun bi khulfin wa anhala. An bayyana ko shi Imam Hafsu na kantawa kenan wa yattaqihi bi sukunil qaf da kuma al-qasru ba tare da sila ba. Ya ina muka samu Hafsu ya faɗi haka cikin abiyatun, ya ce wa qul bi sukunil qafi wal qasri Hafsu. Kun fahimci wannan ko? Yawwa. Yace sai qira'a mu ta uku, qira'a bi kasril qafi wa kasril ha'i min ghairi sila. Ya karanta daima wato qafun kasra da bi kasril qafi wa kasril ha'i min ghairi sila, ay maqafun kasra, ay maha'un kasra ba tare da sila ba, Qalun qawlan wahida. Dan ya ce wa fil kulli qasr ha'i bana lisanuhu qawlan wahida. Wa yashtariku ma'ahu Hisham fil wajh al-awwal. Hisham na da huska ta farko dan ya ce bana lisanuhu, wala husla fil wajh ath-thani. Zai karantawa wa man yuti'i Allah wa rasulahu wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Wannan Qalun ne tare da Hisham. Hisham na da huska ta biyu, wa man yuti'i Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Kun fahimci wannan? Da ya ce wa fil kulli qasr al-ha'i bana lisanuhu bi khulfin. An fahimci wannan kun? Sai qira'an mu ta gaba shine qara'a bi wala usula bil wajhi thani bi miqdar harkatayn. Shi Hisham kenan ya ce qara'a bi kasr al-qaf wal ha'i wa silata bi miqdar harkatayn. Sauran wa'anda bai ambata ba sune Warshu da Ibn Kathir da Ibn Zakwan da Khalaf da Kisai qawlan wahida, wa Khallad bi khulfin. Khallad huska ta biyu da ya ce hamasafahu qaumun bi khulfin, ka shine qaum bi khulfin. Yawwa, yana huska ta biyu kenan. Amma wato in kana karatu da qira'a ta Khalaf ko riwaya ta Warsh ko qira'a Bazzi da Qumbul ko kuma riwaya Ibn Zakwan ko kuma qira'a Kisa'i, to za ka karanta shi bi qasr al-qaf wal ha'i was sila. Ya suke karantawa? Wa man yuti'i Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaik. Haka suke karanta. Hisham na tare da su a huska ta biyu. Yace wa qara al-imam, ya ce wa Khallad fi wajhihi athani. Wannan huska ce ta biyu ta Khallad. Wa bihi qara lahu al-imam Amr ad-Dani ala Tahir bin Ghalbun. Imam Abu Amr ad-Dani ya karanta wannan huskar akan riwaya Khallad akan Tahir ibn Ghalbun. Wa qara al-imam ad-Dani, Imam ad-Dani kuma ya karanta li Hisham biduni sila, ba tare da sila ba, kamar na farko kenan. Wa yattaqi, wanda ke tare da wa? Tare da Qalun, fil kalimati sitti, kalmomin nan guda shida suka gabata akan wa? Ala Abul Fath Faris, akan dariƙar da Abul Fath Faris ya bi. Wa bisila, ya karanta da sila kuma wa yattaqihi ala Tahir ibn Ghalbun. Kaga akan mutum biyu ne, Abul Fath Faris ko kuma Tahir ibn Ghalbun. Idan ya karanta akan wato al-qasr kamar irin Qalun, ya tafi ne akan wato hanya ta Abul Fath Faris. In ko karanta da sila kamar sauran wanda ya faɗa wanda suka rage, ya tafi ne akan wato hanya ta Tahir ibn Ghalbun a cikin wannan kalmomin guda shida. Kun fahimta? Sai rabi'an, na huɗu, yace wa ya'tihi ladha Taha bil iskan yushtala. Sai kalmar ya'ti, yace wa cikin su Taha madahib al-qurra'i fi ala an-nahwi at-tali: rawa ko ruya bi iskan al-ha'i, ko rawa bi iskan al-ha'i al-marmuz lahu bil ya wa huwa as-Susi. Yati bil iskan yujtala, al-ya tana ramzi ne gawa ga Susi. To suna karanta wa ya'ti da za bil iskan yujtala, yana kaza bil iskan, yana cewa man ya'tihi mu'mina. Wa rawa Qalun bi kasr al-ha'i. Abu Qalun ya ruwaito karatu da kasr al-ha'i bidun sila, da ya ce wa fil kulli qasr al-ha'i bada wa bi silati miqdar harkatayn bidun sila. Yace wa rawa Qalun bi kasr al-ha'i bidun sila, da ya ce wa ya'ti da tabis kana yujtala, sai kuma ya ce wa fil qasr wa fil kulli, kaga ya ce ta shiga qasr al-ha'i bana lisanuhu bi khulfin. Yace wa fi Taha bi wajhayn wujila, kaga ya fuska biyu kenan.
Kun ga wa man ya'ti mu'minan qad amila as-salihati fa ulaika lahum ad-darajatul ula. Wane ne? Qalun. Wa man ya'tihi mu'minan qad amila as-salihati fa ulaika lahum ad-darajatul ula. Fuska ta biyu ta Qalun. Kun fahimta ko? Yace to sai sauran qurra'u qara'a baqi al-qurra bi kasri al-ha'i وصلتها بمقدار حركتين وهشام كذلك قولا واحدا. An fahimta ko? Ya muka yi muka gano sauran ƙurra'u? Saboda an fitar da yujtala Susi, mun fitar da Qalun akan wasu saboda to wa zai rage sauran ƙurra'u? Su ne in ba waɗannan ba. Sai mu je gaba. Yace wa iskanu yardah yumnuhu lubsu tayyibin bi khulfihima wal qasru fadhkuruhu nawfala له الرحب والزلزال خيرا يره بها وشرا يره حرفي سكن ليسهلا. Yace wa iskanu yarda can cikin Suratu Ghafir, Suratu Ghafir ne ko Suratu Zumar? In tashkuru fa inna Allah in tashkuru in takfuru fa inna Allah ghaniyyun ankum wa in tashkuru yardahu lakum wa la yarda li ibadihi al-kufr. Ha, kun ga yardahu lakum ya ce ake magana. In takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum wa in tashkuru yardahu lakum. To wannan ya ce iskanu yardah, daurewar kalma ta yardah, yumnuhu lusu tayyibin. Wane ne yumnuhu?
Susi kenan.
Susi. Wane ne lubusu?
Hisham.
Hisham. Wane ne tayyibin? Eh, Duri an Abi Amr. Sai ce bi khulfihima, الضمير يعود إلى أقرب مذكور. بخلفهما، سؤال إني بخلفهما.
Sune lamun da ta'un.
لبس طيب da saɓanin su a fuska wata duba da kenan. Wal qasru yima kuma yarda ɗin nan qasru fadhkuruhu nawfala lahu rahbu. Qasru ga yardahu, a ce yardahu lakum fadhkuruhu. Wa ne fadhkuruhu?
Hamza.
Waye shi ne kawai shakku Hamza ne wani abu amur kuma alfa sai naufala Asim. Lahu rahbu, lahu wane ne? Hisham. Ar-rahbu wane ne? Nafi. Ar-rahbu. To shine ya ce wa iskanu yarda, daurewar kalma ta yarda, yumnuhu lubsu tayyibin bi khulfihima. Wato yumnuhu Susi shi qawlan wahida. In kana karatu da riwaya Susi ana bi amda kace in takfuru fa inna Allaha ghaniyyun ankum wa in tashkuru yardah lakum wala yarda li ibadihi al-kufr. An fahimta ko? Kaga Susi kenan. In ku kana karatu ne da riwayar a wannan na Hisham ko riwayar Duri an Abi Amr ko riwayar Hisham an Ibn Amir, kana tare da su a nan wurin. Sannan suna da huska ta biyu, shi ne kace in tashkuru fa inna Allaha ghaniyyun ankum wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum bi khulfihima. An fahimta ko? To sai ce wal qasru fadhkuruhu nawfala law ar-rahb wa zilzal. In qasru za kai su wane ne? In nace wa in tashkuru yardahu lakum, na yi karatu da qira'a Hamza, na yi karatu da qira'a Asim, na yi karatu da riwaya Hisham, na yi karatu da qira'a Nafi. Kun fahimta? Sai ce wa zilzal, can kan sautin zilzal akwai wasu ha'atu na zamiru a cikinta, sanda musamman mutum da ya sila. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. يره هاون هذا ميرني.
نعم نعم.
An fahimta ko? To shine cewa zilzal khairan yarah biha. Wato a cikin sautin zilzal akwai khairan yarah, akwai ha'un ta mai gata nan biha a gare ta, wa sharran yarah kuma da sharran yarah harfaihi, harfan nan guda biyu, yarahu yarahu sakkin, ya ce ka daure su kam, amma ga waliyas kula, wato ka daure su dan su yi sauƙin karatu, amma namu yana nufin liyas kula ga Hisham.
Na kana karatu da riwayar Hisham an Ibn Amir, zaka ce faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ko kuma kace wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, bismillahir rahmanir rahim, wal 'adiyati dhabha. To ba ka daga bismillah zan bai ba ta ya cikin waqaful mumtani.
Na'am.
Kun fahimci wannan ko? Wannan ga Hisham kawai. Sauran qurra suna karanta sharran yarahu, in sun yi waqafi su ce sharran yara, in sun game aya su ce sharran yarahu. Kun fahimci wannan ko? To za mu ji min malam ya ce mana Sheikh Sayyid Lashi ya ce qawluhu ta'ala wa in tashkuru yardahu lakum, madahib al-qurra'i fi kalimati yardah على النحو التالي: روى بإسكان الهاء السوسي قولا واحدا شيني وإسكان يرضه يمنه. يتي وهشام ودوري أبي عمرو بخلاف عنهما في يرضه لكم، فبالإسكان قرأ الإمام الداني، إمام الداني يا كرنتا الإسكان لهشام هشام على أبي الفتح فارس، karatun da ya ga Abul Fatih Faris. Wa bihi qara'a lid-Duri min tariq Ibn Farah, haka nan kuma da iskanin nan ya karanta ga Duri ta hanyar tariq Ibn Farah. Sannan qawluhu wal qasru fadhkurhu nawfala lahu ar-rahbu, ce wanda yayi kai qasr fadhkurhu nawfala ga Hamza da Asim da Hisham da kuma Imam Nafi, ya ce ai qara'a Hamza wa Asim wa Nafi qawlan wahida بضم الهاء بدون صلة يرضاه لكم. وكذلك هشام المرموز له باللام له في الوجه الثاني عنه، وبه قرأ له الإمام عمرو الداني، إمام الداني على طاهر بن غلبون. إمام الداني يا كرنتا kuskuren baki nake cewa Amr Dani, Imam Dani ne. Imam Dani ya karanta ga wato ga wannan riwaya ta Hisham akan Tahir ibn Ghalbun, ya karanta akan wannan huska din. Sai na uku qara al-baquna, sauran qurra su ko ya sun karanta, ya ce wahum Ibn Kathir wa Ibn Dhakwan wal Kisai bi dhammi al-ha'i, sun kata dhamm al-ha'i wasilatuha bi miqdar harkatin, yardahu lakum wa in tashkuru yardahu lakum. In kana karatu da qira'at Ibn Kathir ko riwaya Ibn Dhakwan ko qira'a Kisa'i suna karanta shi haka. An fahimci wannan ko? Wa yashtariku ma'ahum Duri Abi Amr fil wajhi athani, Duri Abi Amr yana tare da su a huskar ta biyu, dan can ya ce bi khulfihima, aka ce Duri Abi Amr da wa da wane ne? Hisham shi lubsu tayyibin. Yawwa, kun fahimci wannan ko? To sai ya ce wa bihi fi wajhi athani wa bihi qara'a lahu al-imam ad-Dani. Imam ad-Dani ya karanta da wannan huska ta biyu min tariq Abi Zahra, ta hanyar Abu Zahra. Can mun ce min tariq Ibn Farah, yanzu kuma min tariq Abi Zahra ya karanta wannan sila din. Amma wancan na farko din daurewa da yake yi, ya wato ya karanta ne ta hanyar Ibn Farah, kamar yadda malam ya mun bayani. Yace wa tu'khadhu hadhihi al-qira'a, ya mun kai mun ka samu wannan qira'a ta saura min diddi qira'ati Hamza, kishi qira'ati Hamza wa man ma'ahu, da wanda a tare da shi, fa dhkuruhu nawfala kenan da rahbu. Kun bayyana ko? Yace sai lafzu khairan yara, khairan yarahu, sharran yarahu, suratu Zalzala shine tuwazzilzal khairan yarah biha wa sharran yarah harfai sakil yasula. Yace rawa Hishamun bi iskan al-ha'i fi lafzi yarah fi al-mawdi'ain al-madhkur waslan wa waqfa. Da ma shi waqafan kowa daure su kai yawwa, so to shi sai ba mata saura ta halin waslu, duk ga waqafi kowa daure su yake, amma waslu ne mun magana take. Wa qara baqi al-qura bi dhammi al-ha'i wasilatuha bi miqdar harkatayn waslan wa bi sukuniha waqfan. Wa qayda an-nazim lafz yarahu, ya ce ya kayyade ta zilzal dan ka ɗauki Allah mai rahu waccan ka ɗauki da ita. Yawwa, kace kana katu da riwaya Hisham ka ce Allah yara ahad, a ba shi ba ne. Yace bi mawdi ayi zalzal surat zalzal li yukhrija mawdi surat al-balad allam yarahu ahad, fala khilafa bayna al-qurra'i ala dhammihi wa silatihi, shi kam allam yarahu ahad. Mun bance wannan ko? To mun je kalma nawa muka samu? Kalma bakwai cikin 10, in saura uku. Tace wa ana farun arjiku bil hamzi sakina وفي الهاء ضم لف دعواه حرملا وأسكن نصيرا فاز واكسر لغيرهم وصلها جوادا دون ريب لتوصلا. Yace wa anafarun, su wane ne ake cewa nafar?
Su ne.
Ya?
Ibn Kathir ne da Abu Amr
da wa kuma?
Nafi.
Ibn Amir ne.
A kawo baitin mana, ai baiti za a kawo mana take.
Nafarun hala.
Ba nafarun halala kace ba, nafar yana cikin rumus.
Yana cikin.
Wa makkin wa haqqun fihi wa ibn al-ala'i qul wa qul fihi ma wal yahqa wa qul fihi ma wal yahsabi nafarun hala.
Na'am.
Eh, wane ne?
ومكن حق فيه وابن العلاء.
Ibn Kathir wa Abu Amr wa Ibn Amir su ne ake ce nafar. To sai ce wa nafarun, wato su nafar sun tara ko sun kiyaye ko sun wato hada kalmar arjihu bil hamd sakina. Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir suna karanta wa kalmar arjihu, sun zo wuri uku cikin Alqur'ani: qalu arji arji, qalu arji wa akhahu wa ba'ath al madaini hashirin. To wa nafarun arji'uhu, sun kiyaye karanta shi arji'uhu bil hamzi sakina, su ce arji arji bil hamzi sakina. Duk gaba ɗaya nafar Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir suna tabbatar da alhamza. To sai ce wa fil ha'i, magana alhamza ake arji yanzu nafar sai to sai ha'un ya ce wa fil ha'i dhammun, ay ha'un dhamma a ce arji'uhu. To laffa da'awahu harmala. Laffa waye laffa? Da'awahu.
ابن كثير.
Ibn Kasir.
Harmala.
حرملة أبو عمرو البصري.
Yanzu laffa yana cikin nafar?
لفة
Yana cikin Laffa ai Hisham ne, ba rawi daga Ibn Amir ba?
ake لفة.
Ibn Amir yana cikin nafar ba? Yawwa. To da'awahu fa?
Yana ciki.
Yana ciki. Harmala fa?
Harmala shi ma yana ciki.
To yanzu an ka cire su wani ne annafar? Ba mutum uku bane? Eh, da ku tsara ku su annafar ba mutum uku bane?
Fihi.
Wane ne? Ibn Kathir ga yana shine da'awa. Wa sai wa? Eh, sai Abu Amr al-Basri, ba shine harmala ba? Sai wa ya rage? Ibn Amir shine wal yahsubi, wal yahsubi ko yahsubi.
Kaf.
Eh, yanzu abu abban faɗa ba.
Ibn Amir.
A cikin ɗalibai.
Ba shi ba,
Ibn Zakwan ya jama'a, Ibn Zakwan. To kenan yanzu in kana karatu da qira'at nafar, in dai banda ka cire Ibn Zakwan, suna karanta arjihu. Dan ya ce wa anafarun arjihu bil hamzi sakina, sai ce wa fil ha'i dhammun laffa da'awahu har mala, dan ɗaya ce Ibn Zakwan. Dan da ya ga dama da babu ibn, sai ce wa fil ha'i dhammun kuma su ma nafar ne. To amma sai ce laffa da'awahu har mala, kaga wa aka cire kawai cikin nafar Ibn Zakwan. In kana karatu da qira'an nafar, in dai banda Ibn Zakwan, za ka karanta qalu arjihu wa akha arjihu, za ka karanta qalu arjihu. Kun fahimta ko? Sai ce to wa askin nasiran faza. Askin nasiran, su an nasir?
Nasir Asim.
Asim. Kaga da ruwaya Hafsu ko Shu'ba za ka yi sukun. Wa afaza?
Faza.
Musu kwaito ne Hamza din shi zai koya shi da fa'ul. Wa askin nasiran faza, wato yana nan da Asim da kuma Hamza suna karanta bi sukun. Qalu arji, dan ba su cikin nafa, ba su cikin masu hamza, saboda suna karanta bi sukun, qalu arji wa akhahu. In kana karatu gaba ga qira'a ta Hamza ko qira'a ta Asim, amma sai ce to waksir li ghairihim, su a gairu?
Duk waɗanda ba su
Abu Amr.
نافع وابن نافع وابن حمزة.
Eh? Kaga mun cire nafar in banda Ibn Zakwan, shi ba shigo da shi ba. Shi Ibn Zakwan amma bai cikin karanta masu cikin masu dhamma. Ka bayyana ko? Sai ce to wa askin nasiran waksir li ghairihim. Kaga gairu dinwa gairu dafa da awahu, sannan gairu nasiran faza. To ya rage muna?
To an cire dai.
Mun cire ƙari bi, mun cire biye cikin saba'a, dan mun cire Hamza, mun cire Asim, mun cire Ibn Kathir, uku kenan ko? Mun cire Abu Amr al-Basri, mun cire rawi guda, shine wane ne? Hisham.
To akwai
Yanzu an ban muna Ibn Zakwan. Ibn Zakwan yana karanta qalu arjihi, dan shi yana cikin nafar, amma bai cikin lafa da'awa.
Kaga zai karanta arjihi, yana cikin waksil da gairihim. To sai wa kuma ya rage?
Sai Nafi.
Sai Nafi. To kun ga Nafi shi bai cikin nafar ko?
Bai cikin.
Sannan bai cikin askin nasira. To kaga ya zai karanta? Arjihi zai karanta shi, arjihi zai karanta shi, arjihi yana cikin waksil da gairihim. Sai wa kuma? Eh?
Sai Kisa'i.
Sai Kisa'i, barakallahu fikum. Kisa'i bana karanta arjihi bil kasri. Yanzu mun ji masu ga masu waksil da gairihim su ne a garin Hisham ibn Zakwan da kuma Nafi da wa da Kisa'i, su ne masu kasara. To sai ce wasilha jawadan, wasilha jawadan duna raibin litusala. Wa ya sada su? Yace ka sadat ga jawada. Wa a jawadan?
Warshi kenan.
Warshi ba yana cikin masu kasara ba, yana cikin wasu gare, to kuma zai sila. Sai ka ce arjihi wa akahu in kana karatu da ruwayar Warshu. In ku kana karatu da ruwayar Qalun, arjihi wa akahu, dan bai cikin silha jawadan, amma yana cikin wasu silha da gare. An fahimta ko?
Na'am.
Duna raibin. Waye duna raibin? Dal.
Dal Ibn Kathir.
Ibn Kathir. Ibn Kathir ba yana cikin nafar ba?
Yana cikin nafa. Arji'u.
Yawwa, ba yana cikin lafa da'awahu ba?
Yana cikin nafa.
Kaga yana cikin masu tabbatar da alhamza ko yana cikin masu dhamma, to kuma yana cikin masu silha jawada. Sai ka ce in kana karatu da qira'a Ibn Kathir Bazzi da kuma zaka ce qalu arjihu wa akhahu. Kaga kun fahimci wannan?
Huwa akhahu.
Arjihu wa akhahu.
Na'am.
Gawa ga Ibn Kathir dan yana cikin nafa masu karanta arji, da ya ce wa anafarun arji'u, yana cikin nafar.
Yana cikin.
An bayyana ko? Sannan ce wa fil ha'i dhammun laffa da'awa, shi ad-da'awa. Nan kuma ya ce wasilha jawadan duna raib, shi ad-duna. Ko fahimta ko? Kaga shi kenan ya haɗa dole ga wa arji'u.
Biya ƙwarai.
To raibin kuma shi yana cikin masu sila, Kisa'i. Kisa'i ba yana cikin wasu sila da ghairihim ba, to kuma yana cikin masu sila. Sau da ka ce qalu arjihi wa akha, arjihi wa akha ga qira'a Kisa'i.
Na'am.
Litusala.
Ya Hisham.
Hisham. Hisham yana cikin nafar.
Yana cikin nafa.
Dan an ce wa a nafarun arjihu.
Yana cikin nafa.
Wa fil ha'i dhammun laffa da'wahu, yana cikin masu dhamma.
Arji.
Sannan ga ya shigo cikin masu sila. Sau da karanta qalu arjihu wa akhahu wa ba'ath fil madaini hashirin gawa Hisham.
Don haka da Hisham da Ibn Kathir su suka Suna sai.
Na suke suna sila. Suna sila kuma suna tabbatar da alhamza.
Suna da
To wannan ina so mu fara gano su da abu ya ɗin kamun ka sharhin malam. In ka gano abu ya ɗin dan ka gano dan sharhi ba ka haddace shi, amma ka gano ka fahimci baitin shi yadda yake, to ba sai ka ba ruwanka da sharhi. Da ka zo kana kira a Kisa'i, ka san yana cikin nafar.
Yana cikin nafa.
A bai cikin nafar kai, ka san ba a cikin nafar, amma ka san yana cikin wasu daga, ka san kuma yana cikin wasu da duna rabi, za ka ce arjihi baitin ko zai zo ma da kaga kalmar, to shi zai zo ma. Saboda dole ne a haddace abiyat, dole ne a fahimce su, sannan a iya kawo qira'at. Kun fahimci dalilin da nake ce muku? A yi hadda kuma a fahimci abin da aka haddace. Yawwa, to shine sai malam ya ce mana الشرح: قرأ المرموز لهم بكلمة نفر، وهم ابن كثير وأبو عمرو وابن عامر، بزيادة همزة ساكنة. سنة قال الهمزة في لفظ أرجي في سورتي الأعراف والشعراء، وإن سكي أشكال سورة الأعراف والشعراء، فتكون قراءة غيرهم بترك الهمزة. سيزا وإن باسو باسو كم باسا الهمزة. يتي وفي الهاء ضم اللف دعوة وحرملة، أي قرأ المرموز لهم باللام والدال والحاء، وهم هشام وابن كثير وأبو عمرو بضم الهاء، سنة ضم هاء ضمة. وأسكن نصيرا فاز، أي قرأ عاصم وحمزة بسكون الهاء. واكسر لغيرهم، أي قرأ باقي القراء الذين لم يذكروا بكسر الهاء، وهم نافع وابن كثير، وهم نافع وابن ذكوان والكسائي. هم فهمتكم؟ يأتي قوله وصلها جوادا، أي قرأ ورش وابن كثير والكسائي وهشام بصلة الهاء، وقرأ غيرهم بدون الصلة. والخلاصة في لفظ أرجئه، ما الذي من الخلاصة قوم لفظ أرجئه. يأتي في سورة الأعراف والشعراء على النحو التالي، وإن أشكال سورة الأعراف والشعراء كم واتو أبن زي فدان يأتي قرأ ابن كثير وهشام بزيادة همزة ساكنة وضم الهاء. ابن كثير ده هشام suke da ziyara ta alhamza Da kuma yi maha'un dhamma. Kun fahimta ko? Ibnu Kathir yana cikin nafar masu ƙara alhamza, sannan Hisham yana cikin nafar shi ma, dan ƙari'i ne daga wa Ibnu Amir. Ibnu Amir yana ciki, sannan yana cikin shi Ibnu Kathir yana cikin laffa da'awahu, laffa da'awahu. Kun ga da'awahu Ibnu Kathir ne.
Na'am.
Eh, an fahimta ko? Sannan sai ya menene, sai na'am, laffa da'awahu Harmala.
Hisham ya
Kun ga suna cikin masu dhamma kenan. To sannan kuma sai ya zo ya shige cikin masu sila. Ne ya ce qara Ibn Kathir wa Hisham bi ziyadati hamzatin sakina wa dhamm al-hay wasilatuha bi miqdar harkatain. Saboda ya ce wasila jawadan duna raibin litusala, kaga jawadan duna, kaga shine Ibn Kathir, litusala kaga wane ne? Hisham. To su kwadan gadin ga da Hisham da Ibn Kathir suna da qaulan wahidan, suna karanta qalu arjihu wa akhah bi ziyadati al-hamza wa dhamm al-ha was-sila. Kun fahimta? Da an tambaye ka su wani ne ke karantawa bi ziyadatul hamza, yanzu aka kawo ma kalmar qalu arji, a ce kai ka hede ta, hida ta qira'atu, ya za ka yi? Kaga sai ka ce to arji wanda ke karanta ta bil hamza.
Hamza nafar.
Eh, nafar. Amma a ba wannan za ka yi ba.
Na'am.
Arji wanda ke karanta arji hu, sai ka ce Ibnu Kathir ne da Hisham ne. A hujjarka suna cikin nafar, sannan suna cikin laffa da awahu, sannan suna cikin duna raibin litusala. Sai kina ka ƙara wannan magana. Sai ka je kalma ta biyu, kalma a wannan huska ta biyu: qara Abu Amr bi ziyarati hamzatin sakina wa dhamm ha walakin bidun sila. Shi Abu Amr shi kada yake bata da wannan. In kana karatu da riwayar Susi ko riwayar Abu Amr al-Basri, za ka karanta bil hamza sakinan wa bil qasr. قالوا أرجئه وأخاه، أرجئه وأخاه. Me hujjarka? Yana cikin nafar, kuma yana cikin lafa da'awahu, yana cikin lafa da'awahu Harmala, amma bai cikin wasu haji wa duniya rabin tusala. An fahimci wannan ko? Ka gama da wagga. Sai huska ta uku, yace rawa Ibn Dhakwana bi ziyadati hamzatin sakina wa kasri al-ha'i biduni sila. Ibn Dhakwan shi ɗaya ke bata da wannan huska, saboda shi yana cikin nafar, Amma bai cikin lafa da'awa Harmala, bai ciki.
Yana cikin nafar. Bai ciki.
An fahimta ko? Amma yana cikin waksil hali gare, a cikin waksil hali gare.
Wasilha jawab
Bai cikin wasil hali jawadan duniya, amma yana cikin waksil hali gare. Shi inda ɗaya yake yana cikin wa ana faru. An fahimta ko? Da nan bai koma zuwa ba, sai ya shige cikin waksil hali gare, yana cikin gairu. Saboda tun da me ya hana ya shige cikin saura ya ce arji arji? Saboda mi?
Cikin nafar.
Yawa, ya cikin nafar, dole yana alhamza, kuma sai shi cikin wasu gana da saboda kana karatu da qira'a ko riwaya Ibn Zakwan an Ibn Amir, za ka karanta qalu arjihi, qalu arjihi wa akhah.
Na'am.
An riƙe wannan?
Na'am.
Da ana iya ba ina ba ku assignment.
Na'am.
A ce mutum ma tare da littafi ba, ko kuma a ce yanzu na a fede ta misali, ko muka zo mu na gaba a ce a fede, a ce in ce wani ya Ibn Zakwan ke karanta Eh, ba sai ka ɗiba takarda misali, in ce ya wani haka ta rarraba su gare ku.
Arji.
In an raka za ta kuwa zai wani daidai. Saboda sai an je an yi tarkizi.
Gaskiya ne ƙwarai.
Sai na uku, na'am, wane ne muke? Ibn Zakwan ko? Yawa. Sai rabi'an, na huɗu, qara Asim wa Hamza biduni hamzati ma sukun ha, shine wa askin nasiran faza. Shi ba su da wani wahala. Qalu arjih wa akhahu, kana katun da riwaya ta Khallad ko Khalaf ko Hafs ko Shu'ba.
Na'am.
Ka kare magana. Sai khamisan, qira'o'i guda shida ne da magarita. Sai qira'a ta biyar, qira'a Warshun wal Kisa'i bidun hamza. Warsh da Kisa'i sun karanta ba da alhamza ba, ma'a kasril ha'i, tare da yin ha'un kasra, wasilatan bila harkatain arjihi. Kaga su ba su cikin nafar, Warshu ba cikin nafar, Kisa'i ba cikin nafar, kaga ba zai su karanta da alhamza ba. Su cikin lafa da awahu Harmala, ba zai su karanta bidhammi.
Bi
Ka gane ko? Sannan a menene, suna cikin waksir hali ghairi, waksir li ghairi suna ciki, kisa an kaji suna karantawa da kasa. Sannan suna shi Warshi yana cikin wasil ha jawadan, suna cikin wasil ha jawadan duna raibin. Wa jawadan?
Warsh.
Warsh.
Duna raibin wa an raibin Kisa'i.
Na'am.
An fahimta ko? To shi yasa aka ce suna karantawa qalu arjihi wa akha.
Na'am.
Wannan warsh kenan. Qalu arjihi wa akha. A Kisa'i kenan.
Na'am.
Me abubuwan warsh da Kisa'i? Wannan shi Kisa'i yana da tawsit maddal munfasil, shi kuma Warshu qawlan wahidan tulu yake yi. An fahimta ko? Ta sai na shidda na ƙarshe, Qalun. Qalun don shi ne cikin silha jawadan. An fahimta ko? Sai ya ce qara rawa Qalun biduni hamza ma kasir ha biduni sila. Qalu arjihi, qalu arjihi wa akha, arba arjihi ba arjihi kaso yake yi.
Na'am.
Yana ƙasa ya cikin wasir hala garihim. Qalu arjihi wa akhahu wa ba'ath wa arsil. An fahimci wannan ko?
Na'am.
To mun ji qira'o'i guda shidda ga abu da wannan kalma. Dole ko wannan ko ya je gida ya tsaya ya rakkaza. A bayanin kawai za ka riƙewa ka haddace suka kara kaza. Wa ana farun arji'u bil hamzi sakinan wa fil ha'i dhammun lafa da'awa wa hamala wa askin nasiran faza wa ksir li ghairihim wa silha jawadan duna raibin litusala.
Na'am.
Wannan shi za ka tsaya ka yi musu karatun taratsu, ka yi karatun taratsu ka fahimta. To ina ganin sai mu tsaya ga wannan babi, dan babin madda wal qasr ya dan tsawo, muka ce mito lokacin zai wuce. Sai mu tsaya ga wannan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladashi. Abin da muka yi akan kuskure, Allah shi shafe cikin zukata da wani da wani shaitan. Allah ya baranta daga wannan insha Allah. Saboda sai a je a yi nazari sosai, abin da ya kamata kenan.
Insha Allah.